Hikimar marubuta. Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Hikimar Marubuta, inda muke karanto littafin Auren Kwangila wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Sunana Aisha Abdulkadir. A cikin shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Abdulaziz yana tunanin yadda Ma'azatu ke da kishi a kansa, ta sha gaya masa ba za ta iya sharing ɗinsa da kowace mace ba, don in ma yana da burin ƙarin aure to ya rushe. Za ta iya rasa ranta a kan su mallake shi ita da wata. Duk kuma ya gaya mata cewa ya amince, shi ma a tsarin rayuwarsa mace ɗaya ce har bayan ransa. Duk wannan ya zama tarihi kenan, zai rasa Ma'azatu cikin ɗan lokaci ƙalilan? A nan ne muka tsaya. A nan kuma za mu tashi. Dole ya yi wata hikimar ta yadda ba zai samu matsala da iyayensa ba, ba kuma zai rasa Ma'azatu ba. Mama ba uwa ce irin sauran iyaye ba, ita ko a cikin iyaye mata ta daban ce, ta cancanci a yi mata biyayya kowace iri take so. Zai yi ƙoƙarin kada ya ɓata mata, kuma shi ma ya faranta wa nasa ran ya samu abin da yake so cikin sauƙi. Akwai mafita guda biyu da yake ganin zai gwada, in ba su yiwu ba sai ya yi wanda zuciyarsa ta fi kwanciya da shi. Ma'azatu ta gaya masa ko an zo neman aurensu sai dai a yi baiko, amma biki dadinta ya ce sai ta je law school ta dawo zai yarda a yi. Tana shekararta ta ƙarshe a jami'a yanzu haka. A lokacin da ta faɗa masa yadda suka yi da daɗin nata, ya faɗa mata cewa shi ba zai iya jira ba, amma ya yi mata alkawarin zai barta ta je gaba da law school ma a gidansa in har tana so. Yanzu zai yi amfani da wannan damar ya aiwatar da ƙudurinsa yadda zai faranta wa kansa ya kuma faranta wa iyayensa. Don ko jiya da ya tambaye ta ya suka yi da mahaifin nata akan maganar da suka yi, saboda yana so ya turo magabatansa a yi tambaya, ta gaya masa cewa ita ba za ta iya dosar attorney ɗin da wannan maganar ba, don ba zai taɓa amincewa ba tunda ya riga ya zartar da hakan. Gara ma in shi zai je ya faɗi hakan da kansa, zai fi jin kunyarsa, ya yarda koda da ta ƙare LLB ɗin ne, wato digiri ɗinta. Ya ajiye ajiyar zuciya mai nauyi, a kasalance ya miƙa hannu ya ɗauko wayarsa, ya nemo lambar da yake nema, ya yi text ya tura. Jikinsa gaba ɗaya ya yi sanyi, ba shi da kuzari ko ƙanƙani. Hango yadda zai jura rasa Ma'azatu kawai yake yi. Muguwar tsanar Adda da ƙyamarta na ta kurɗawa kowane saƙo da lungu na zuciyarsa. Haka kawai, me yasa sai ni? Ya furta a fili. Fitowarsa kenan daga ɗakin karatu rungume da littattafai, ya doshi hanyar fita daga cikin jami'ar Harvard. Yunwa yake ji sosai. Bai daɗe da shiga commercial bus ba, don ko awa guda bai yi ba. Ya ji alamar shigowar saƙo cikin wayarsa. Zaro wayar ya yi daga aljihunsa ya duba. In ka samu dama ka kira ni, za mu yi magana ta sirri kuma mai mahimmanci. Ajiye wayar ya yi cikin aljihu. Wallahi sai na ci abinci, kada ka faɗa min abin da zai kori yunwan nan da ta addabe ni. Sai da ya iso gidan da daɗi ya kama masa, ya yi wanka, ya ci abinci, ya sallaci la'asar, ya samu nutsuwa, sannan ya zauna a balcony ya kira yayan nasa. Ismail, dakata ne. Yauwa Ishma, kana lafiya? Za mu iya yin maganar? Babu kowa tare da kai? Ismail cikin mamakin yadda husky voice ɗin yayan nasa ta zabtare ta koma rabi, ya ce, "Ni kaɗai ne, yaya." Nisawa Abdulaziz ya yi, ya sauke numfashi mai nauyi. Ishma, wata musiba ce ta tunkaro ni, nake so ka taimaka mini. Ni kuma na yi maka alkawarin yi maka duk abin da kake so a duniya. Zan kuma dinga raba albashi na biyu ina turo maka rabi duk wata har ka gama karatu ka kama aiki ka tsaya da ƙafafunka. Maganganun sun yi kama da wasa a ƙwaƙwalwar Ismail, daga ji ba abin alheri yayan zai nema ba. Tunda har sai ya biya shi lada, ladan ma wai na rabin albashinsa duk wata. Ni kuwa me zan yi maka da har sai ka biya ni, yaya Aziz? Gaya min ko me kake so in yi maka, in har na alkhairi ne zan iya fansar raina don in cece ka. Amma wace irin musiba ce wannan da iyayenmu ba za su iya yi maka maganinta ba sai ni? Su suke son jefa ni a ciki, Ismail. Subhanallahi, don Allah yaya kar ka kuma cewa haka. Na yi amanna ba za su taɓa jefa ka a musiba ba, sai alkhairi ga rayuwarka. Yanzu dai me kake so in yi? A shirye nake da in taimaka in har abin alkhairi ne kuma zai tafi da damuwarka. Don Allah me kake so in yi? Wallahi ba sai ka bani komai ba zan yi. Na ji ka cikin damuwa, ni ma kuma na shiga cikin damuwa. Abdulaziz ya canza riƙon wayarsa daga kunnen dama zuwa na hagu. Ya juya ya tabbatar babu kowa a cikin ɗakin, kuma babu motsin kowa daga waje.
Abdulaziz ya canza riƙon wayarsa daga kunnen dama zuwa hagu, ya juya ya kuma tabbatarwa babu kowa a cikin ɗakin, kuma babu motsin kowa daga waje. So nake yi ka buga wa mama waya ka ce mata ka daɗe kana son Hafsat, don Allah a baka aurenta, saboda ka kasa mai da hankali kan karatunka saboda soyayyarta. Ka ce santa kake yi tun tana yarinya. Ka nuna mata irin wani abu zai iya samun kaɗin nan in baka samu aurenta ba a kusa. Sauran kalaman ka tsara abinka. Ai kai ba yaro bane tunda na baka topic ɗin. Ka gane? Mamaki ya gama kashe Ismail a tsaye, sai da ya lalabi kujera ya zauna. Yaya, wace Hafsat ɗin? Ta gidanku mana, kana nufin Suhana? Ni wallahi sunan nakin nata ba duka na riƙe ba, kuna kiranta da sunaye barkatai. Ban sani ba, ta wajen mama dai. Dan Allah yaya, mu yi magana ta fahimta. Hafsat Suhana addar mama? A ginshiri Abdulaziz ya rausa ya kai ya ce, "Eh, ita. Dan naji babu Azumi ma ta ce mata addar." Dariya ta kama Ismail amma ya gintse, yanzu ya gano bakin zaren duk da bai gaya masa ba. Mamakin yayin nasa ya kama shi, amma tunda bai fito fili ya gaya masa dalilin buƙatar tasa gare shi ba, bari ya bi shi a hakan. Yaya, akan me to? Akan me zan yi hakan? Akan me zan yaudari mama in yi wasa da hankalinta akan abin da ba haka yake ba a zuciyata? Yaya, Hafsat mai martaba ce a wajen mama da mu baki ɗaya da muka rayu tare da ita. Kasancewarta ba jininmu ba, ba yana nufin ba ma ƙaunarta ba, ko don ƙaunar da mahaifiyarmu ke mata. Yarinya ce ta gari, amana a wajen mahaifiyarmu. Ta yaya kake tunanin zan iya wasa da hankalinta? To a kan me ma? Abdulaziz ya haɗi miyau, jin makoshinsa ya bushe ƙyamas da jin alamun ba zai samu nasara a wannan plan ɗin nasa na farko ba. Amma dai bari ya ci gaba da turzawa tunda Ismail dai a ƙasansa yake. Akan duk ƙaunar da kuke mata bata kai wadda ke tsakanina da ku ba, ya faɗa cikin kwantar da murya, jin kamar Ismail ya fusata. Haka ne yaya, to akan me zan yi ƙaryar ina son nata? Ni ban taɓa son ta ba, so na soyayyar aure. Amma ina yi mata dukkanin ƙaunar da wa yake yi wa ƙanwarsa. Har tsarkin kashi na yi wa Suhana, ban taɓa yi mata wani kallo ba bayan wanda nake yi wa Halim. Sannan ba zan iya wasa da hankalin mama har haka ba, me ta yi mana da ta cancanci haka? Ka yi haƙuri yaya, ba zan iya ba, kuma kai ma na roƙe ka ka bari, ka yi mata abin da ta yi maka umarni da kyakkyawar zuciya, kar ka sake tunanin yi mata irin wannan wasan yaya. Allah yana kallon ka, duniya da ƙyale-ƙyalen cikinta aikin banza ne. Mama ita ce ƙofar shigarka aljanna, matsayin da Allah ya bata a gare ka ya huce duk yadda kake zato. Na yi maka alkawarin wannan maganar da muka yi ni da kai an bar ta a nan, ba za ta taɓa fita daga bakina ba. Mu wuni lafiya. Ya kashe wayarsa. Duba wayarsa ya yi sosai yana mamaki. Shi Ishma ya kashe wa waya? Ba dole ya kashe maka waya ba tunda ka kawo raini ga mahaifiyarsa? Zuciyarsa ta yi hanzarin halarto masa da amsa. Da ƙyar ma in girmanka bai zube a idanunsa ba, ta ƙara ankarar da shi. Jikinsa ya yi matuƙar sanyi, kansa ya yi masa nauyi, babu nasara a plan na farko. Bari Allah ya kai mu gobe ya aiwatar da plan na biyu. In shi ma babu nasara sai ya amince da babban wanda zuciyarsa ta fi kwanciya da shi. So ya rufe masa ido ta yadda har ya kasa ganin mahimmancin nasihohin ƙanin bayansa Ismail. Washe gari ya kira tsohon minista kawun mahaifinsa Abdulkarim Dakata, ya gaya masa yana son ganinsa, ya ba shi lokaci ya tadda shi a gida ko ofis. Yana aiki da ofishin jam'iyyar NPC a yanzu a matsayin mataimakin shugaban jam'iyya. Akwai shakuwa ta musamman a tsakaninsu. Abdulkarim na son Abdulaziz kamar ko ma fiye da yadda yake son su Farhan. Ya zaɓi ya same shi a ofis, don haka washe gari kwana 2 kenan da yin maganar da iyayensa. A gobe ne za su zauna da shi don jin abin da ya yanke. Ya wani rami tun daga jiki har fuska a kwana 2 kacal saboda ɗaurawa kansa masifar da Allah bai ɗora masa ba. Mama na kallon duk motsinsa a kwanaki biyun nan tana shan mamaki. Anya yarinyar nan da iyayenta haka suka ƙyale Abdulaziz, ko dama shi yasa suke bashi abinci? Uban wama ya ce ya aike shi cin abincin gidansu. Wannan wace irin masifa ce a ce wai ita Abdulaziz ke jayayya da ita akan mace? To su zuba ita da shi ta ga iya gudun ruwansa ɗan halas kafasa. Sun kulle kansa a ofis shi da tsohon sanata kuma tsohon minista kawu ga mahaifinsa. Ya kwashe komai ya gaya masa tun haɗuwarsa da Ma'azatu a makarantar koyon shari'a da hidimar abinci da ta riƙa yi ita da iyayenta har ya gama. Da alƙawuran da kuma ƙaƙƙarfar soyayyar da ke tsakaninsu da kuma abin da iyayensa suka bijiro da shi shekaran jiya na auren Adda da amsarsa da suke jira a gobe.
Sosai Abdulkarim ya tsaya ya saurare shi da kunnuwan basira kafin ya haɗiye fushinsa ya soma zubo masa wasu irin tambayoyi da duk hikimarsa ta lauya bai san yadda zai yi ya amsa masa su ba. Yanzu me kake so in yi? Ya yi shiru, gabansa ya soma faɗuwa ganin yadda yanayin kawun baban nasa ya canza gaba ɗaya. Abdulkarim kuwa cikin mamaki yake, wai ashe sun haifi wani ɗa cikin zuri'ar Abdullahi Dakata da za su yi wa umarni ya tsallake ya yi gaban kansa yana neman hanyar kuɓucewa daga yi musu biyayya kan wata aba soyayyar banza. Akwai ɗan da tsohon ambasada ya nuna wa soyayya a zuci da fili irin Abdulaziz? Yanzu Abdulaziz ya yi girman da ya yi ilimin neman hanyar kuɓucewa umarninsa? Yake ganin ya fi sa sanin abin da ya dace da shi da wanda bai dace da shi ba? Shin uwa irin Maryam ta cancanci 'ya'yan da ta wahalta wa haka su ƙi yi mata biyayya a girman su? Sosai ya ɓoye fushinsa, yake kallonsa da idanun rahama, cikin kwanciyar hankali yake magana. Na ce me kake so in yi? Ya sake yin shiru, duk plans ɗin da ya tsaro ya kasa furta ko ɗaya. Wani irin kwarjini kawun daɗi ya yi masa. Abdulkarim ya jefo masa tambaya ta biyu ganin ya kasa amsa ta farko. Abincin da gidan su yarinyar suka baka na shekara ɗaya kai ka roƙe su? Ko ko baka da kuɗin sayan abinci da hakan zai sanya auren ɗiyarsu ya zama dole? Ita Maryam abincin shekara nawa ta baka? Shiru Abdulaziz ya yi yana da na sanin kawo kansa kotun shiga ba biya fita da Allah ya isa. Mu tura ta maganar abinci, wata nawa ta ɗauke ka cikin wahala da ƙaƙanika yi a ƙarƙashin mahaifarta? Ka san me ta jure a yayin fitowarka duniya? Wace irin ɗawainiya ta yi da kashi da fitsarinka? Me ta yi ta koya maka zama, rarrafe da tafiya a kan doron ƙasa? Wani irin jele ta yi zuwa asibiti a duk lokacin da baka da lafiya? Bari in gaya maka abin da baka sani ba. Ka kasance yaro mai yawan zubar da jini ta hanci, wato haɓo. Maryam kullum tana asibiti don nema maka waraka. A duk sanda hancinka yake wannan zubar jini, Maryam kuka take yi tana share maka a gaban kowa da mayafinta da ɗan kwalinta. Don haka ina tunasar da kai da kakkausan murya da ka shiga hankalinka. Ka bani mamaki Abdulaziz, yanda ban taɓa zato ba. A tunanina duk cikin yaranmu babu mai hankalinka da kaifin basirarka. Kullum kwatance nake yi wa su Sha'aban da kai, ina cewa su yi koyi da kai. Tukunna ma wai shin ni dan Allah dan Annabi da ka zo wajena ka gaya min a matsayin ka kawo ƙarar iyayenka, saboda Allah me kake so in yi maka akan wannan umarnin da suka yi maka? Suke so ka rufa musu asiri ka yi musu biyayya kan abin da suke so. Abdulaziz zufa ya riƙa sharewa irin wadda ta riƙa addabarsa a lokacin da yake gaban iyayen nasa suka yi masa umarnin auren Sahana. Yanzu ma da wannan masifaffen kawun ya tsatsare shi da manyan idansa yana jiran amsar bakinsa, ita ta riƙa tsatsafo masa ta kowace maɓuɓɓugar gumi ta jikinsa. Da ya sani da bai zo ba, ya ɗauki lamarin da zafi fiye da iyayen nasa ma. Shi bai taɓa sanin Minista Abdulkarim ya iya faɗa haka ba, ga kisan mummuke mai kashe gwiwoyin mutum. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, a tara da mu a shiri na gaba, ma'assalam.